A gurare da yawa kawai. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana ga munkatar, ya dacar da mu da abin da yake daidai. Alaramma, muna cikin Suratul Ma'ida, sura ta 5 daga jerin gwanon tafsirin Alkur'ani mai girma ta sama. Za mu tashi a aya da muka kwana a kayi, shine faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala: laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, fassara daidai, ji daidai da kuma yin aiki da shi daidai. Allah Ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال وما للظالمين من أنصار.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yana magana dangane da ɗaukar allantaka a jingina wa wani Allah Tabaraka wa Ta'ala laifi ne babba a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala, kamar yadda Kirista suka ɗauki allantaka suka danganta wa Annabi Isa alaihi salam, suka ce Annabi Isa alaihi salam ɗan Allah ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: taqadu samawatu ya tafattarna min, sama ta kusa ta kece, ta rushe, ta dagwargwaje, ta rusa akan wato ta ruguje mutanen duniya, ta danne su, ta halaka su. Watan shaqqul ard, kasa tana so ta kece, ta haɗe mutane da gidaddajensu. Wata khirrul jibalu hadda, duwatsu su markaɗe mutane markaɗewa. An da aulin rahmani walada, saboda da'awar da aka yi Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada, bai dace ba ga Allah ma abocin rahama an yattakhiza walada, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya riki ɗa. To me Allah zai yi da ɗa? Wanda kaga yake buƙatar ɗa yana da wasu ababe a rayuwansa da ya san cewa lallai waɗannan ababen na kasace a rayuwarsa. Duk wanda yake buƙatar ɗa yana buƙatar magaji ne don ya san cewa shi mai mutuwa ne. Allah kuwa hayyun ne alladhi la yamut, rayayyen sarki ne da bai mutuwa. Duk wanda yake buƙatar ɗa yana buƙatar ɗan ne saboda ya san cewa akwai lokaci da wato ba zai iya yi wa kansa komai ba. Ya san akwai marhalatul shaikhuha, akwai zamani da zai same shi na suha, zamani na ajuza, na wato gazawa, ba zai iya yin komai wa kansa ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi kuwa diman da'iman yana nan kamar yadda yake azaliyatan, abadiyatan, sarmada. Allah babu ranan da zai gushe, yana nan da cikakken mulkinsa, babu gajiya tare da shi barin ta sufa. Amma dukkan wani ɗan adam yana iya ya sufa, to yaransa idan suka samu tarbiyya suna iya su zame mataimaka a gare shi. Amma Allah Tabaraka wa Ta'ala akwai ranan da zai sufa? Babu ranan da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai sufa. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala bai buƙatar taimako daga gujar wani halitta daga cikin halittu. Duk wanda kaga yake buƙatar ɗa, shi ya san cewa akwai waqtul wihsha, lokacin kaɗaituwa da zai zame shi kaɗai, da matansa ta mutu ko ta yi rashin lafiya ko ta wato ko ta zamanto ta bar gida ɗin ko ta zame ta yi tafiya. A wannan lokaci ɗin zai zama shi kaɗai a gidansa, yana buƙatar unusa, yana buƙatar abin da zai ebe masa kewa. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi kuwa ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, Allah ya ɗaukaku ga haka. Shi yasa Allah Ta'ala ya ce lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba, sanar kuma Bayi da wani kini tare da shi, bayi da abokin tarayya, bayi da partner, bayi da aboki. Shi yasa idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a yi abu, idan ka yi ka tsira, idan baka yi ba kuwa Allah Tabaraka wa Ta'ala zai azabtar da mutum gobe kiyama. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wanda ya saba masa, fa inna a'tadna lizzalimina nara ahata bihim siratuha. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce waɗanda suka danganta wa Annabi Isa allantaka sun cire matsayin Allah sun ba wa Annabi Isa alayhi salam. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu, hakika sun kafirta, alladhina qalu, waɗanda suka ce inna Allaha huwal masihu ibn Maryam, Allah shine Isa Almasihu ɗan Maryama. Wa qala Almasihu ya bani Isra'il, Annabi Isa alaihi salam shi kuwa ga abun da yake cewa, yana ce ya banu Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Annabi Yaqub, ya ku Yahudawa, ubudullaha, ku bauta wa Allah, rabbi wa rabbakum, Allah nan shine Ubangiji na kuma shine Ubangijin da ya kagi halittarku. Innahu man yushrik billah, ku sani fa duk wanda ya yi wa Allah shirka, ya masa tarayya cikin bautansa, fakad harrama Allahu alaihi aljanna, hakika Allah ya yi alkawalin haramta masa aljanna. Wa ma'awahun nar, makoman wannan mutum zai zame wuta. Wa ma lidh-dhalimina min ansar, azzalumai kuwa ba su da mataimaka da za su kubce su a gujar azabar Allah gobe kiyama. Jama'a mun ji ga wasu shubuha kaɗan da za mu kiyaye su. Suna cewa Annabi Isa alaihi salam ɗan Allah ne. Annabi Isa alaihi salam suna ce an haife shi a Disamba, 25th December. An haifi Annabi Isa a rana ta yau kenan. To wannan kuskure ne, saboda suna da'awar cewa an haifi Annabi Isa a Disamba ne. Annabi Isa a ƙasar da aka haife shi a yankin da Falastinu take yanzu ne, yanki ne da kuwa yankunan duniya a Disamba majoritin ƙasashen duniya suna cikin halin sanyi. Haka ne? Yanzu ba sanyi muke ba? A majoritin yankunan duniya gaba ɗaya a Disamba, musamman Disamba idan ta wuce rabi, ta wuce 15 kenan zuwa 20, 25 zuwa 30, a wannan lokacin ana halin sanyi ne. To kuwa Alaramma, ai a cikin Ƙur'ani Sura ta 19 Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karyata wannan magana ɗin. Allah ya faɗa mana lokaci da Nana Maryam alaihi salam ta tafi zuwa kogi, ta bar Baitul Maqdis, Urushalima kenan, ta bar Baitul Maqdis ta tafi zuwa wato a kogi, za ta je ta wanke jini da ya zo mata. Fattaqazat min dunihim hijaba fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. A lokacin ne Allah ya aika mata mala'ika Jibril alaihi salam. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Qalat anna yakunu li gulam wa lam yamsasni bashar wa lam aku baghiya. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyunun wa qad ja'altuki min wa qad khalaqtuki min qablu wa lam taku shay'a. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala a hanyar tafiyar nan nata Allah ya aika mata mala'ika Angel Gabriel da ake cewa shine mala'ika Jibril Namus. A wannan lokaci mala'ika Jibril alayhi salam ya ce, ina zaki? Tana kallon shi kawai ta tsorata ta ce, a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Ina nemar sarin Allah, kai namiji ni mace, A tsakiyar wannan jejin ka haɗu da ni, ka ce za ka yi magana da ni, ina neman sarin Allah. Ya ce, a inna ma ana rasulu rabbiki, ni manzo ne daga gwajar ubangijinki, mala'ika ne, na zo ne li ahbalaki gulaman zakiya, don in baki wani yaro da ba a taɓa yin irinsa ba a duniya, shine Annabi Isa ɗan Maryam. Saboda haka a wannan lokaci ta ce, to ta yaya za a yi in samu ɗa, walam yamsasni bashar, wani namiji bai taɓa taɓa ni ba, walam aku bagiya, kuma ban taɓa zamewa karuwa ba a rayuwata? Qala kadhaliki qala rabbuki huwa alayhi hayyin. Haka ubangijinki ya ce in zo in isar miki da saƙon, kuma abu ne mai sauƙi a gujar Allah ya baki ɗa ba tare da kin kwanta da namiji ba. Nana Maryam ta shiga mamaki. Cikin haka kawai mala'ikan nan ya hura mata ɗa, sai ga ɗa, ga ciki ya bayyana gare ta. To abin da nake so in ce, masana sirrai suka ce dabino baya nuna a lokacin sanyi. To kuma sun ce a Disamba aka haifi Annabi Isa alaihi salam a yankin Sham ko ɓangaren Siriya yanzu, Siriya ne Baitul Maqdis take. Saboda haka a wannan lokaci kaga idan a lokacin sanyi ne kuma gashi da ruwan sanyi aka ce ta yi, kad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, kaga kuma a ayar ba a yi maganar ruwan zafi ba a gwajen. A tayin a cikin Alkur'ani, Kur'ani yana gaya mana cewa karya ne labari da ake bayarwa na cewa Annabi Isa an haife shi 25th December. Wannan maganar bai inganta ba, karya ne. Dalili na biyu da ya aza su akan wannan tafarki, suka ce Annabi Isa alaihi salam Allah ne saboda an halicce shi babu uba, an halicce shi babu uba. To ai ina ganin wannan aba ce wadda inda a ce abun dukkan wanda aka halicce shi babu uba ya zama Allah, to sai mu ce Annabi Adam ne cancanta a ce an bautata masa, don shi bayi da uwa bayi da uba. Kuma ya zo a cikin Bible cewa akwai wani mutum wadda bayi da farko, bayi da ƙarshe, bayi da uwa, bayi da uba. To shi wannan mutum me yasa ba ku bautata masa ba? Na'am, Nana Hauwa alaiha salam, gashi ita daga jikin Annabi Adam alaihi salam aka ebo nama da aka halicce ta da shi, kashi da aka halicce ta da shi daga jikin babanmu Annabi Adam aka ebo. But abin da nake faɗa akwai shi a cikin wato scriptures ɗin Christians, a takaddun arna da kuma abin da ya shafi littattafanmu na musulman. So me yasa ba a bautata wa Nana Hauwa a matsayin Allah ba? Inda za ka gane cewa shaiɗan ne ya sawwala musu, wa amla lahum, shaiɗan ne ya musu wannan shifta ɗin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu. Abu na huɗu, wai a duk Bible na duniyan nan, wace Bible ne za a samo guda ɗaya da za a nuna mana ayar da Annabi Isa ya ce, "I am a son of God, I am a son of God," ko kuma ya ce "I am a God" a cikin Bible? Kowane irin Bible ne, Old Testament, Attaura kenan, babu labarin nan, Annabi Musa bai hakaito mana ba. A New Testament, daga Genesis to Revelation, babu inda aka Annabi Isa ya ce "I am a son of God", babu wannan aya ɗin.
Kuna hakaitowa cewa ya ce "I and my father." To waye ne father nasa? Kuma kalmar father a Turanci me yake nufi? Yana nufin Ubangiji, ko yana nufin baba, ko yana nufin mai gida, sayyid kenan, ko me? Don kalmar father a Turanci yana da ma'ana. Saboda haka wannan shubuhat ne da suke yayatawa, wadda wannan yasa za ka ga wasu daga cikinmu suna ganin addini ai addini iri ɗaya ce, babu komai. Yau shi ba Kirista ba ne, amma za ka ga yau yana bikin Kirsimeti. Na'am, yana bikin Kirsimas. Bikin Kirsimas haramun ne. Jama'a, mun gane? Yadda bikin Kirsimas yake haramun ka taya arne murna, haka bikin New Year, bikin Children's Day, bikin Democracy Day da sauran day ɗin duka. Duk wani biki a duniya idan ba bukukuwa guda uku nan ba, ba addinin Musulunci bai yadda da su ba. Idin Musulmi guda uku ne: idir sallar azumi, idir sallar lahiya, sanar sai me? Sai ranar Juma'a. Idan ba waɗannan ranar ba ne, duk wani taro da Musulmi zai yi wadda ba ta da asali a Musulunci haramun ne. Jama'a, mun gane? So saboda haka bai halatta ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Hakika sun kafurta waɗannan mutane da suka ce Annabi Isa ɗan Maryama shi ma Allah ne. Wa qala masihu, alhali gashi Annabi Isa ɗan Maryam yana cewa ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam, ubudullaha rabbi wa rabbakum, ku bautata wa Allah Ubangijina kuma Ubangijinku. Innahu man yushrik billah, ku sani duk wanda yi wa Allah shirka ya ce ni ɗan Allah ne ya bautata mini, to ya yi wa Allah shirka. To duk wanda ya yi wa Allah shirka, fakat harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu nar, makomansa shine wuta, wa ma lidh-dhalimin min ansar, azzalumai ba su da mataimaka da za su kubce su daga azabar Allah gobe kiyama. Allah Ta'ala ya sare mu da azabarsa. Allah Ta'ala ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Afala yatubuna.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه؟
Allahumma ighfir lana warhamna.
والله غفور رحيم.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce laqad, tabbas lallai hakika, kafarar ladina qalu, waɗannan da suka ce inna Allaha salisu salasa, Allah ɗayan uku ne, wato Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhu Mai Sarki. A cikin Kirista akwai waɗanda suke da akida na Trinity. Trinity su ne suna cewa akwai Allah Uba, akwai Allah Ɗa, akwai Allah Ruhu Mai Sarki. To Allah ya ce waɗannan ƙungiya na Kirista su ma laqad kafara, sun kafirta.
Saboda faɗansu inna Allaha salisu salasa, Allah uku ne, cewarsu Allah uku ne, Allah ya ce wannan kalmar ta kafurta su. Jama'a, Allah ya sare mu da kafurci. Wa ma min ilahin, shin yanzu akwai wani abin bauta illallahu, banda Allah, illa ilahun wahidun, face abin bauta ɗaya da muka sani? Akwai wani abin bauta a duniya illa ilahun wahidun, face abin bauta guda ɗaya da muka sani? Duk duniya idan damuwa ta shiga, gurin waye muke komawa? Gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah nan fa, Kirista da yake ce Allah uku ne, idan ka tambaye shi in damuwa ta far maka, wani Allah kake roko? Allah Uba kake roko, ko Allah Ɗa, ko Allah Ruhu Mai Tsarkin kake roko? A lokacin idan damuwa ta zo, Allah kawai yake kira. To me yasa ba zai specifying ba? Why you cannot specify the God that you are praying? Allah da kake roƙon, me yasa ba za ka yi specifying nashi ba, ka ce am pray waye, kana roƙon Jesus Christ? Ba haka yake cewa ba. Allah kawai ake roƙo a wannan lokaci ne. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kafurta su a cikin Alkur'ani mai girma, saboda kafurcin nasu na ganganci ne. A lokacin da suka shiga matsala, to suna tuna Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma suna komawa zuwa gare shi. Amma a lokacin da suke cikin walwala, a lokacin da suke cikin sarari, lokaci da suke lafiya, to sai kuma su izahum yushrikun, sai kaga suna yi wa Allah shirka. Liyakfuru bima atainahum. Allah ya ce fatamatta'u fa sawfa ta'lamun. Allah ya ce ku ji daɗi a lokacin da kuke cikin matsala, kun yarda Allah ɗaya ne, amma a lokaci da kuka shiga cikin kunci kuwa, izahum, sai kaga ga sunan suna haɗa Allah Tabaraka wa Ta'ala tarayya da wani abin bauta. Allah ya ce don mun jiyar da ku daɗin duniya, saboda mun bawa mai kuɗin ku kuɗi, mun ba mai mulki mulki daga cikinku. Allah Ta'ala ya ce fatamatta'u, ku ji daɗi, fasaufa ta'lamuna, da sannu za ku san abin da Allah zai sa ku a cikin azaba gobe kiyama. Allah Ta'ala ya ce wa ma min ilah, babu wani abin bauta illa ilahun wahidun, face abin bauta guda ɗaya. Wa illam yantahu amma yaqulun, idan fa ba su hannu ba dangane da abin da suke faɗa, idan ba su hannu ba amma yaquluna, dangane da abin da suke faɗa na cewa Allah guda uku ne, shine at-tathlis, suna wato ukunta Allah. Allah ya ce la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Wallahi azaba, wala yamassanna alladhina kafaru, sai ya shafi waɗanda suka kafirta, azabun alimun, azaba mai raɗaɗi, minhum, daga cikinsu. Azaba mai raɗaɗi zai shafe su daga gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Azabar Allah kuwa ba wai sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ka a wuta shine kaɗai azaba ba. A baka kuɗi kaɗai, kuɗi da za ta rikita ka ta mantar da kai Allah ma azaba ne fa. Allah Tabaraka wa Ta'ala idan ya so bawansa da rahama, ya so bawansa da alkhairi, sai fahimtar da shi addini na gaskiya. Amma za ka iya samun arni, profesa ne wadda ya karanta astronomy ne, ya san ilmul aflak, ya je sararin sama, ya je ya ga duniyoyi da Allah ya yi, ya san kuwa babu wanda ya yi wannan banda Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wani embryologist ne, ya san yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake talittar embryo, Allah yake fara halitta na ɗan adam a cikin ciki ko wasu dabbobi daga cikin ciki, daga me Allah yake farawa a waɗannan ya sani. Wani anatomist ne, sun san yadda Allah ya structure na jikin ɗan adam. Wani wato A psychologist ne, ya san yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shirya kwakwalwar mutum, ya shirya zuciyar mutum. A wannan lokaci hakan ba zai sa ya koma zuwa ga tafarkin Allah Tabaraka wa Ta'ala ba. Wasu biologist ne, waɗannan su ne ya kamata a ce sun ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, ba za su koma zuwa ga Allah su nemi gafarar Allah Tabaraka wa Ta'ala ba? Wallahu ghafurur rahim. Duk zunubi da suka yi su sani Allah ghafurun mai yawar gafara ne, rahimun kuma Allah mai tausayi ne. Allah ka gafarta mana, ka ji tausayinmu. Allah ka ba wa kiristocin cikinmu ikon nemar tubanka. Allah ka maishe su zuwa ga tafarki madaidaiciya. Allah, muna da 'yan uwa waɗanda suka butulce suka bi wannan hanya ɗin. Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da wannan zama tamu, muna tawassuli da faɗar mu la ilaha illallah. Allah ka azurta su su dawo tafarki madaidaiciya. Alaramma, Allah ta'ala ya ce mal masihu ibn maryama illa rasulun.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Allah ta'ala ya ce mal masihu ibn maryam, Annabi Isa ɗan Maryama ba kowa bane illa rasulun face manzo. Yadda Annabi Musa yake manzo, haka Annabi Isa shi ma manzon Allah ne. Yadda Annabi Ibrahim yake manzo, haka Annabi Isa shi ma manzon Allah ne. Yadda Annabi Dauda yake manzo, haka Annabi Isa shi ma manzon Allah ne. Yadda Annabi Yusuf yake manzo, haka nan Annabi Isa shi ma manzon Allah ne. Kirista dukkaninmu da ku kun yarda waɗannan manzannin Allah ne. To Allah ya ce mu gaya muku Annabi Isa shi ma ba kowa ba ne face manzon Allah. Malmasihu ibn Maryama illa rasulun. Annabi Isa ɗan Maryama ba kowa ba ne face manzon Allah ne. Kad khalat min qablihi rusul, kafin shi manzanni da yawa sun shuɗe a bayan shi. Wa ummuhu siddiqa, mahaifiyarsa da Yahudawa suke kiranta karuwa, Allah ya ce mahaifiyarsa siddiqa mai gaskiya ce ta ƙarshe. Yadda ta gaya musu gaskiyan nan, ɗan nan ɗa ne da Allah ya bata ba tare da uba ba, to gaskiya ta gaya musu, don Allah kadirun ne alama ya sha. Allah mai iko ne akan abin da yake so. Ya halicci mutum ba tare da uba ba, Allah mai iko ne. Ya halicci mutum ba tare da uwa ba, Allah mai iko ne. Ya yi shi ba uwan ba uban kuma Allah mai iko ne. Saboda haka wa ummuhu siddiqa, mahaifiyarsa mai gaskiya ce ta ƙarshe, ta gaya musu gaskiya. Kana ya akulani ta'am. To suko da suke cewa mahaifiyar Allah ce, Annabi Isa ɗan Allah ne, Allah kuwa Allah ne, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce to amma ba su samu tarihi ba ne, ai da Nana Maryama mahaifiyar Annabi Isa da shi Annabi Isan kana ya kula ni ta'ama, suna cin abinci. Idan Allah Allah ne shi ya halicci abinci, ai sai ya yi wani abun amma ba dai abincin zai ci ba. Muna tare? Ni da yake ƙasashe ne ɗan adam wadda ba zai iya wadatar da kansa a wani abu ba, idan na yi abu dole in nemi taimakon wannan abun wajen rayuwata. Haka ne? Kujera da muke zama a kai ba mutum ne ya yi ba?
Zan iya in zo kawai in makale tsakanin iska da iska in zauna? Ba zan yi ba. Amma Allah fa qadirun ne an yajlisa bainas sama'i wal ard. Shi yasa wa kana arshuhu alal ma. To wanda ya iya ya halicci mutum, ya halitta masa abincinsa, kuma ya tirsasa rayuwar ɗan adam, in ba da wannan abincin ba ba zai rayu ba. To shi ne wanda ya isa kuma ya rayu shi ba tare da ya ci ba, ba tare da ya sha ba. Amma duk abin da za a kira shi Allah kuma aka ga abun yana ci, yana sha, yana buƙata, to wannan abun bai cancanci ya zama ya Allah ba. Jama'a mun gane? Ko ilimin duniya, ina nufin ilimi da yanzu muke karantawa, wadda ni da 'yan uwa na Kirista duka mun yarda da cewa ilimi ne. A ilimin science, dama science tana karantar da ababe kala biyu ne. Tana magana akan living organisms da kuma non-living organisms, haka ne? Tana magana akan ababe da suke rayayyu da kuma ababe da suke ba rayayyu ba. To daga cikin rayayyun ababe, ni da ku mun yarda Annabi Isa ya rayu. To duk abun da yake rayayye yana da abin da ake cewa characteristics ɗinsa. Akwai characteristics of living things. Waɗannan alamu na gane abun rayayye ne shine abin da kuke ce Mr. Niger D. Mr. Niger D. Abun dole ya zamanto yana da M, shine movement. Abun yana tafiya ko yana moving. Idan abu rayayye ne, zaka ga yana iya motsawa, haka ne? Akwai R, respiration. Abun zaka ga yana me? Yana numfashi. Duk abun da yake rayayye ne yana numfashi. Shi yasa da yake dabbobi rayayyu ne, muna ji suna numfashi, haka ne? Plants, tsirrai, da yake rayayyu ne, muna exchange a tsakaninmu. Muna fitar da carbon dioxide, su kuma suna fitar da oxygen. Don haka ne muna taking ɗin oxygen, su suna taking ɗin carbon dioxide. In ba ma raye, tsirrai ba za su rayu ba. Idan kuwa ba su rayu ba, mu ma ba za mu rayu lafiya ba, haka ne? Duk inda babu tsirrai, za ka samu an manumfasar mutane suna ɗauko cututtuka masu yawa. Shi yasa za ka ji a ce hamada ya tashi, ka ji ana ta bambamin hamada hamada, kai baka san me ake magana ba. Mutanen duniya za su iya shigan tasgaro da wannan hamada da yake tashiwa. Kamfanoni da ake yi da suke polluting na iska, ake samun air pollution kenan, gurɓacewar iska. To a wannan lokacin yana affecting ɗin me? Lungs ɗin mutane, yana kawo cututtuka a cikin kirazan mutane. Ina fatar mun gane. Saboda haka abun akwai respiration, akwai numfashi, akwai N, nutrient. Kowane abu rayayye yana da abin da yake ci ya rayu. To Annabi Isa shi ma yana ci. Kana ya kulani ta'am, shine mahallu shahid. Sanar abun kuma akwai I, yana fitar da abun da ya ci daga jikinsa. Za ka ga dabbobi suna bayan gida, itace za ka ga yana fitar da abun da ya zuka. Sanar mutum ma shi ma haka yana fitar da waste product ɗinsa. Akwai G, growth, girma. Za ka samu yanzu ba haka dukkaninmu da muke masallacin nan aka haifo mu ba, haka ne? Dabbobinmu, duk wani abun da yake rayayye ne, za ka ga akwai growth, yana me? Yana growing, yana girma.
Sanar akwai abin da ake ce wato fitar da X, E, wato fitar da wato gurɓataccen kamar ruwa, waye da sauransu, majina da sauransu. Zaka ga dabbobi da halittu, duk abin da aka ce rayayye ne, zaka ga yana yin wannan. Sanar akwai R, Niger R, akwai reproduction, akwai hayayyafa, haka ne? Za ka haifu, ka haifi wani, kai ma an haife ka. So su dabbobinmu suna yi, plants su ma suna yi, haka ne? Akwai D, shine die, death. Kome da ka sani in dai rayayye ne sai ya mutu. Kullu man alaiha fan, kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Annabi Isa zai mutu, mu da ku mun yarda cewa zai mutu. Balma ku kun yarda a yanzu haka, kun yarda cewa ya zo duniya kuma ya mutu. To duk wanda ya mutu kuma wani ne ya kashe shi, ka san bai kai a kira shi Allah ba. Babu adalci ga Annabi Isa sama da mu kira shi bawan Allah kuma manzon Allah. Annabi ya ce, man shahida an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulallah wa anna Isa Abdullahi wa anna Isa kalimatul Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min wa anna aljannata haqqun wan naru haqqun adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Annabi ya ce duk wanda ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ya yarda Annabi Muhammadu manzon Allah ne, ya yarda Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzonsa ne, kalmar Allah ne da Allah ya jefa shi cikin Nana Maryam alaiha salam, kuma ruhi ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ran Annabi Isa rai ne daga gurin Allah, Allah ne ya halicce shi kamar yadda ya halicci kowa. Ya yarda aljanna akwai gaske ne, ya yarda wuta akwai gaske ne. Allah ya ce, Annabi ya ce to Allah ya masa alkawarin zai shigar da shi aljanna ko me ƙarancin aikin da ya mutu yana aikatawa. Allah ya ce afala ya tubuna ilallah, Kirista ba za ku tuba zuwa ga Allah ba? Afala ya tubuna ilallah, ba za ku tuba zuwa ga Allah ba? Wa yastaghfiruna, ba za su nemi gafarar Allah ba? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jinkai. Allah ka gafarta mana ka ji kawo kanmu. Alaramma Allah ta'ala ya ce kul ata'buduna min dunillah.
قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
Allah ta'ala ya ce kul, ka ce musu ya Muhammad sallallahu alaika wasallam, ata'buduna min dunillah, yanzu za ku bautata wa wani abin bauta koma bayan Allah, Allahn da yake kawo muku iska, yake kawo muku ruwa, ya shimfiɗa muku kasa, ya azurta ku da lafiya, ya ba ku numfashi, ya ba ku idanu, ya ba ku kunnuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya sanya jini yake gudana a jikinku, ya sanya muku system mabambanta a jikinku. Kuna da reproductive system, kuna da excretory system, kuna da digestive system, kuna da systems da yawa a jikinku. Ya sanya muku wasu organs, aka sa muku wato wasu nerves a jikinku. Waɗannan duka baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi muku. Yanzu a ta'abuduna min dunillah, za ku bautata wa wani da ba Allah ba, wanda bai muku komai ba, bai ma iyayenka komai ba, bai wa kakanninka komai ba, bai taɓa yi wa kansa komai ba a duniya. Ta yaya za ku bautata wa wani da ba Allah ba, wadda shi ma buƙata yake a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala? Kul ata'buduna min dunillah, Yanzu za ku bautata wa wani da ba Allah ba? Ma la yamliku lakum darra, abinda bai mallaki ya cutar da ku ba, wala naf'a, kuma ba zai iya amfanar da ku ba. Jama'a, tsakaninmu da Allah, masu bautar gumaka, waɗanda suke bautata wa gumaka a duniya, waye ya taɓa gani da aka ɗauko gunki aka faskara ta, aka hasa wuta da ita, gunkin ta sake tashiwa ta cutar da mutane? Babu. Saboda mala yamliku lakum darran wala naf'a. Waye ya taba zuwa ya dukufa a ƙarƙashin gunki ya ce, "Gunki, ina roƙonka," gunkin ya biya mai buƙata? Gunkin bai taba biyar buƙata ba. Ina addinin Buda masu bautan shanu? Ina addinin Hindu masu bautan balwan? Ina addinin modernism masu kuskure Kur'anai da littattafan da suka gabata? Ina 'yan shetalism masu bautan shaidan? Allah ta'ala ya ce, a ta'buduna min dunillah, za ku bautata wani da ba Allah ba? Ma la yamliku lakum darran wala naf'a, abinda bai iya cutar da ku ba, in kuka yi tawaye kuka ce daga yau ba za mu sake bautata maka ba, ba zai iya cutar da ku ba. Idan kuma kuka nemi, in kuka shiga cikin halin kakanikaye, ba zai iya kawo muku ɗauki ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, to idan mutum da zai gane, ai ubangijin da ya cancanci bauta shine mai amfanarwa kuma mai cutarwa, wanda in kai masa tawaye zai iya cutar da kai, ya ɗauki rayuwarka tunda shi ya sa maka, ya ɗauki hankalinka tunda shi ya baka, ya ɗauke lafiyarka tunda shi ya yi maka. Amma wallahi yau ga munan za mu iya rantsewa, zan iya ce wallahi tallahi idan Allah ya ga dama zai iya ɗaukar rayuwarka yanzu, kai kuwa ka rantse da Allah ka ce wallahi tallahi abunda kake bautatawan zai iya ɗaukar rayuwarka, mu gani. Kaga ba za ka iya ba, saboda kai karan kanka ka san abun baya amfanarwa, baya cutarwa. Na'am, jamil. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wallahu huwa sami'ul alim. Allah shine as-sami'u, mai ji da abin da bayi ke faɗa, al'alim kuma masani da abin da bayi suke aikatawa. Allah yana nan a madakata yana jirar kowa da kowa, zai saka masa da irin aiki da ya aikata. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce, lu'inal ladhina kafaru, kul ya ahlal kitab.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Allah ya ce, kul, ka faɗa musu ya Rasulallah, ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, ka ce musu ya ku Yahudu da Nasara, la taghlu fi dinikum, kar ku yi zurfi, ku yi guluwi a cikin addininku, kar ku zurfafa, ku bawa annabawa matsayin Allah. La taghlu fi dinikum, kar ku zurfafa a cikin addininku, ghairal haqq, ba tare da kuna da wata hujja ta gaskiya ba. Ku ce Uzairu ɗan Allah ne, idan aka bincika a ilimi na duniya bai cancanci ya zame Allah ba, a hankalce ba zai zame Allah ba. La taghlu fi dinikum, kar ku yi zurfafa a cikin addininku, ka aikata abunda Allah bai umurce ka ba. Wala tattabi'u ahwa a qaumin, kar ku yadda ku bi ra'ayin wasu mutanen da qaddallu, su sun bata, Min qablu, kafin zuwanku. Wa adallu kathiran, sun batar da da yawar mutane. Wa dallu an sawa'is sabil, kuma sun bata akan tafarki madaidaiciya, ba sa kan addini na ƙwarai. Waɗannan mutanen su ne Yahudawa, su ne addallina, su ne almaghdubu alaihim. Jama'a, mun gane? Wasu malamai suka ce alladhina dallu su ne fa waɗannan Kiristocin, domin su ne addallin ɗin. Jama'a, mun gane? Allah Tabaraka wa Ta'ala yana magana ne da wato waɗanda suke gabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah Ta'ala ya ce la tattabi'u ahwa'a qaumin, kar ku yadda ku bi ra'ayin wasu mutane, son zuciyar wasu mutane, min qablikum, wanda suka gabace ku daga Kiristoci, suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, ko Yahudawa waɗanda suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Qaddallu, waɗannan mutanen sun ɓata, min kablu, kafin zuwarku, saboda guluwi da suka yi wa addininsu. Wa adallu kasiran, sun ɓatar da da yawa daga cikin mutane. Wa dallu an sawa'is sabil, kuma sun ɓata, sun bar tafarki madaidaiciya. Allah Ta'ala ya ce to idan muka bi su, muka so su, muka zauna da su, muka mu'amalance su, muka taya su murna akan wannan addinin, mai Allah zai mana?
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون.
Allah Ta'ala ya ce lu'inan ladina kafaru, an sine wa waɗanda suka kafurta, min bani Isra'ila, daga 'ya'yan Annabi Yaqub. Malaman Yahudawa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ya sine musu albarka. Menene laifi da suka yi? Sinuwan nan kuwa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ala lisani Dawuda, tun zamanin Annabi Dawuda Allah ya sine wa Yahudawa a harcen Annabi Dawud alaihi salam. Wa Isa ibn Maryam, Isa ibn Maryam, a zamanin Annabi Isa ɗan Maryama Allah ya sake sine musu albarka. Zalika bima asau, abinda ya sa kuwa Allah ya sine musu albarka, bima asau, saboda sabo da suka yi ta yi na ganganci. Wa kanu ya'taduna, suka kasance suna wuce iyakar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya yi musu iyaka amma ba su yarda ba, suna ƙetare iyakoka da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya musu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce kanu la yatanahawna an munkarin, sun kasance malamai ne amma la yatanahawna an munkarin, ba sa hana munkari idan suka gani. Ga sabo ɓoro-ɓoro ana yi, wallahi ba ruwansu, kawai ai mu kar a ce 'yan zafin addini ne, don haka ba za mu yi magana a kai ba. La yatanahawna an munkarin fa'alu, Allah ya ce to sakamakonsu, hukuncinsu daidai suke da waɗanda suka aikata. Labi sama kanu yaf'aluna, tir da abin da suke aikatawa. A ce ka kalli sabo, Allah ya sanar da kai a bar sabo ce, kuma ka gagara hanawa. Allah ya ce labi sama kanu yaf'aluna, tir da irin rayuwarka a ce wannan shine aikinka. Ina ɗalibai waɗanda za su gani ana sabon Allah Tabaraka wa Ta'ala, sai ka ga babu ruwansu, balma masu saɓonnin abokanansu ne, suna alaka, suna mu'amala, suna jin daɗin abokantakan nan. Allah ya ce to lu'inal ladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala irin abin da ya musu zai maka idan ka yi aiki irin tasu.
Saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa mana, in kuka kamatu da mutane to za ku tashi a cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Shi yasa malamai suka ce duk iya ƙoƙarin ka kai ƙoƙari ka kamatu da mutanen kirki. Idan aka kalle ka a surarka aka ga surar mutanen kirki, ba wai idan aka kalle ka a fara tunani wannan musulmi ne ko dai arne ne. Surarka kadai ba zai iya ba da saƙon cewa kai musulmi ba ne. Barinto a zo maganganunka, a maganganunka a gagara ganewa kai kan musulmi ne ko arne. A zo mu'amala da kai, idan aka ba da kuɗi ka cinye, kai kuwa da Kur'ani ya ce, ya ayyuhal ladhina Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. A baka shugabanci ka wulakantar da na kasa da kai. A addini ka ci amanar addinin Allah. Kana malami, kana faɗar abun da yake son zuciyarka ne, ba abun da Allah yake so ba. Kana ɗalibi, kana abun da zai kawo fushin Allah a cikin al'umma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan mutane ɗin da suka kamatu da waɗannan mutanen to za mu tada su tare da su. Shine malamai suke ce fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Fatashabbahu, ku yi kamanceceniya da mutanen kirki. Inna tashabbuha bil kirami falahu. Kamatuwa da mutanen ƙwarai rabauta ne. Yau a kalle ka ka kama da limamin Makka ya fi da a kalle ka ka kama da Paparoma. Yau a kalle ka ka kamatuwa da mutanen kirkin anguwanku ya fi da a ce ka kamatu da 'yan iskan duniya. Yau wani musulmi ne sunansa ma Muhammadu, amma idan ka ɗauke shi babu alamar sunan nan a tare da shi. Daga kansa in ka duba har kafafunsa ba za ka ga wani abun da Annabi Muhammad ya taho da shi ba. Ya fi kama da Wizi, ya fi kama da Arkeli, ya fi kama da Ashanti, ya fi kama da Bob Marley, ya fi kama da Michael Jackson, ya fi kama da waye, Tupac. Irin waɗannan ne kawai ya kamatu da su. Annabi ya ce almar'u ma'aman ahabba yawmal kiyama. Mutum fa za a tashe shi tare da wadda yake so. In ba ka son Wizi, me yasa ka sa sarkan Wizi? In ba ka son Arkeli, me yasa ka sa kaya irin na Arkeli? Idan ba ka son Bob Marley, me yasa ka yi kiso irin na Bob Marley? Ka kamatu da Abu Huraira ta mana, in dai da gaske kake yi. Idan ya maka nisa, ka dubi Imam Malik ka kamatu da shi mana. Idan ya yi nisa, ka dubi Imam Shafi'i mana. Idan ya yi nisa, dawo nan kusa, shekaru 15, 20 baya, ka dubi irin su Muhammad Nasir Sa'di, ka dubi irin su wato Gadayan, irin su Afifi, irin su Muhammad bin Saleh Al-Munajjad, ka dubi irin su Muhammad bin Saleh Al-Usaimin, ka dubi irin su Muhammad Nasir Dinul Albani, ka kamatu da su mana. Idan ya maka nisa, ka dawo Najeriya, a garinka za ka samu waɗanda suke mutanen kirki ne. A ƙasar Najeriya ka duba, akwai irin su Malam Ba'are, ka kamatu da su mana. Ka dubi irin su Dr. Ahmad Gumi, ka kamatu da su mana. Ka dubi irin su babansa Mahmud Gumi, ka kamatu da su mana. Idan sun maka nesa, ka dawo nan kusa, irin su Sheikh Ja'far Mahmud Adam, ka kamatu da su mana. Ka kamatu da irin su Muhammad bin Usman, ka kamatu da irin su Muhammad Awwal Albani Zaria, ka kamatu da irin waɗannan ya kamata ka kamatu da su. Idan a garin Mubi ne, watakila a Adamawa can sun yi nesa, ka dawo Adamawa, akwai malamai da yawa irin su Malam Abubakar Mukhtar na Adamawa, ka kamatu da shi mana.
Ga maluma da yawa ka kam a gida nan, ga irin su Malam Sheikh Hamid Hamman, ka kamatu da shi mana, ba dottijon arziki ba ne? Ka kamatu da Malam Usman na center mana, chief imam na center, ka kamatu da shi. Waye ya taba ganinsa yanzu yana irin abin da muke yi? Waye ya taba ganinsa a halin banza nake nufi? Me yasa ba za ka kamatu da su ba? Ga irin su Sheikh Bawas, ka kamatu da su mana, irin su Abdullahi Abdulrazak, irin su, ka dawo nan anguwa, ka kamatu da irin su Malam Musa Abdullahi Musa. Dan boko ne, kun sani, kuma malami ne na addini, kuma dan hada-hada ne. Waye ya taba ganinsa yana bara? Ka dawo ga irin su Malam Awwal Muhammad Adam Yelwa, ka kamatu da shi mana. Ga Malam Muhammad bin Umar, ka kamatu da shi mana. Ga Malam Husaini Musa Dubu, ka kamatu da su mana. Ga bai da yawa, Modibbo kaza, ga irin kakanmu Modibbo mu Malam Muhammad Kolle Kolle, ka kamatu da shi mana. Waɗannan duka ba mutanen kirki ba ne? Fatashabbahu in lam takunu mislahum, inna tashabbuha bil kirami falahu. Kamatuwa da mutanen kirki shine tudun nasira. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu gane. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu gane. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana arziki da kamatuwa da mutanen kirki. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. A jama'a, ban yi magana akan abin da ya shafi abincin Kirsimas waye, don na san a gidajen kafafen yada laburbura da sauransu an yi ta tura karatuttukan malamai. Ni ma ina ga ta shafi na, na saka karatun Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, bayani da ya dangane da abin da ya shafi abincin Kirsimas. Na saka karatun Sheikh Muhammad bin Usman, shi ma wadda ya yi magana akan Xmas ɗin, wadda ya yi hatta huɗuba yau, na ga huɗubansa na yau akan wannan ɗin ne ya yi. Saboda haka shi yasa kafait, iktafani, ni wannan ɗin ya wadatar da ni, ba sai na sake yin magana akan ya hukuncin abincin Kirsimas da sauransu ba. Saboda haka a duka wanda yake bukatar karin bayani, insha Allahu ta'ala zai iya zuwa shafi na na Facebook ko kuma channel namu na Ibnu Affan Mubi Online TV. Insha Allahu ta'ala idan kai searching zaka ga waɗannan karatuttukan duka na ɗaura, na sa su a YouTube kuma na sa su a peji na Facebook, insha Allahu ta'ala. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Akwai matasanmu da suka yi ta yin aure yau, muna addu'ar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta bukata. Akwai 'yan uwanmu marasa lafiya, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗansu. Waɗanda suke cikin damuwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa zid wa tahannan wa an'im ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.